الموجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وها أنا أذكر نكتة أزيل بها هذا الفصل.
Na suma shimfiɗa ga wannan fa'ida da shehuna alƙali zai kawo mana a wannan fasali, wanda haka al'adarsa ta gudana a cikin wannan littafi. Alƙali bajimi ne kuma teku ce a cikin ilimai gaba ɗayansu mara gefe. Idan ya shiga fannin fiƙihu to ba shi da sa'a, idan ya shiga tafsiri haka, in ya shiga hadisi haka, idan ya shiga tauhidi haka. To ya adanta mana a wannan littafi mai albarka duk yayin da wasu bayanai suka gabata wanda a irin hangen nesansa da taka tsantsan ɗinsa ya hange cewa akwai buƙatar a yi wa al'ummar musulmi wata faɗakarwa a game da wannan bayanai da suka gabata, saboda a yi musu rigakafin wata zamiya da santsi zai iya kwasassu ya kai su a cikinta, to baya saurarawa. Yanzu in za mu tuna a can inda ya bayanin fasalin Isra'i da Miraji, bayan ya gama sai da irin wannan dajiyar, sai da ƙudura fasali kuma sabo akan tanzihi da taƙdisi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Haka a babun ru'ya, ganin Allah tabaraka ta'ala, duk sai da ya ta haƙiƙin mas'alar a fannin ilimin tauhidi. Da haka a yanzu ma a wannan fasali na sunayen Allah wanda Allah ya ara wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama su, bai saba al'adar tasa ba. A nan ma ya ga ya sake mana wani rigakafin kar a tafi zuwa ga kwazazzaban kamanta Allah da bawansa ko kamanta Allah da bayinsa. Da a wannan munasaba ce nake wannan shimfiɗa da na faro ta. A farko dai tukuna na ja hankalin mu fahimci shi Alƙur'ani kamar sauran littattafai da Allah ya saukar, Allah ya saukar da su ne a bisa irin harshe da yare na ɗan adam wanda za a gaya masa, iya masa da saƙo a ciki, ya fahimta, ya fuskanci me Allah yake nufi. To tunda kuma haka ne, ashe zancen na Allah zai gudana ne daidai da yadda al'adar zancen su masu zancen ta gudana. To yana daga kuma irin al'adar da zancen ɗan adam ya gudana a kanta a kowane yare, a kowane harshe. Ba koyaushe in aka gaya maka magana abin da kalmomin maganan nan zahiran suke faɗa haka ake nufi ba. Sau da dama a dukkan yare na ɗan adam akwai lokacin da za a yi ma magana a gaya maka wani abu da aka faɗa, amma abin da kalmomin zahirinsu mafi kusa yake nunawa ba shi ake nufi ba. Wanda inda za ka tafi zuwa ga cewa wannan zahirin na mafi kusan ma'ana ka tafi zuwa gare shi, to za ka yi ta taɓar gaza ne. To wannan a cikin zancen mu kenan kurin na 'yan adam. To don haka yaya a zancen Allah tabaraka ta'ala, wanda Allah ya yi amfani ne da salo irin na zancen ɗan adam ɗin, ya za a ce a dole shi zancen Allah sakandami ne?
To fa.
Bai guda ne.
Wai.
Duk kalma an faɗe ta to kalma ake nufi. To jiya na fara bayar da misali, na bayar da misali akan mantuwa.
Ga ayoyi sun zo, in ka bi zahirin nasu, zahirin yana cewa Allah yana mantuwa, kuma ga wata aya tana cewa Allah baya mantuwa komai ƙanƙantar mantuwar. To kaga wannan aya da ta ce wa ma kana rabbuka nasiya, wannan ita ce muhkama. Amma duk ayar da ta zo a zahirinta ake nuna inna nasinahum nasullaha fa nasiyahum, to duk ayar da a zahirinta ta danganta mantuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ta wannan aya ba muhkama bace, mutashabiha ce. Dan haka dole ba za a ɗauke ta a bisa zahirinta ba a tabbatarwa da Allah mantuwa. Saboda in ka tafi akan wannan, kamar da na faɗa, ba za ka ƙarke ba sai kana cikakken kafiri, saboda ka ce mai mantuwa ne, kuma wata aya kuma ta ce mara mantuwa ne. Wanne za a ɗauka kenan, mantuwar ko rashin mantuwar a haƙƙinsa? To ai mai hankali Allah ya ka, dan haka ya ce afala tadabbaruna alqur'ana. Da waccan ta ce yana yi, wannan ta ce baya, sai ka auna da hankalinka wanne ne mafi dacewa da Allah, yin mantuwar ko rashin mantuwar? Duk mai hankali zai ce a rashin mantuwa shi ne ya kamaci Allah, amma mantuwa ba ta kamaci Allah ba. Saboda hatta a tare da mu ai mantuwa aibi ne, mantuwa tawaya ce. To yaya ga Rabbul Izzati? Da zama ka ɗau wani misalin, shi ma wasu ayoyin ne, ayoyi ne guda biyu, wannan ta ce i, wannan ta ce a'a. Yanzu umarni da ɓarna, sai wata aya take cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Suratul Isra'i aya ta 16. To yanzu kaga me zahirin wannan aya yake cewa? Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha, amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. In muka yi nufin mu halakar da alƙarya, sai mu umarci manya-manyan gagga-gaggan wannan alƙarya, masu hannu da shuni na wannan alƙarya, VIP na wannan gari, sai mu umarce su fa fasaqu fiha, su yi fasikanci a cikinta. Yanzu Allah ne zai umarni ya ce ai fasikanci? Amma kuma ai gashi zahirin Alƙur'ani ne, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha, aya ce. To kuma sai muka tarar da wata ayar kuma, ita kuma ala arafu aya ta 28, nan kuma sai Allah yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kaga waccan ta ce amarna mutra fiha fa fasaqu fiha, ita ko wannan ta ce qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i. To wacce ce kenan ba wacce ce ba? To anan shine abin da Allah ke umarni a dinga tadabburi, ba kurin a yaba masa a ce ai Allah ne ce, ai Allah ne ce. To shi kenan sai ka ce yana mantuwa, ai ka ce mana ai Allah ne ce, kuma ga wata can ta ce baya mantuwar. Sai ka ɗau wacce ta ce baya mantuwar, wacce ita ce ta dace da hankali, ita ce ta dace da tunanin ɗan adam, ita ta dace da tadabburi da Allah ya umarce mu, sai ka tabbatar cewa wannan ita ce muhkama. Waccan kuma da ta yi karo da ita, to hankalinka ma ta yi karo da shi, to sai ka ce ita ce mutashabiha, ba a kanta za a yi gini ba, a kan waccan muhkama za a yi gini. To don haka yanzu mun samu ayoyi guda biyu. A Isra'u aya ta ce Allah yana umarni da barna, yana umarni da fasikanci. A kuma La'arahu aya ta ce mana Allah baya umarni da alfasha. Me bambancin alfasha da fasikanci? Fasikanci shine alfasha, alfasha shine fasikanci. To da haka wanne ne yanzu in za mu tadabburin waɗannan ayoyi guda biyu, wanne ne Zai fi dacewa da hankalin da Allah ya halitta mana? Ayar da ta ce Allah yana umarni da a yi fasikanci ko ayar da ta ce Allah baya umarni da a yi alfasha? Wacce ta ce baya umarni da alfasha. To kaga wannan ita ce muhkama. Ita ko waccan da zahirinta yake cewa ya yi umarni ko yakan umarci manyan masu hannu da shuni na ita alƙaryar da aka yi nufin a halakar da ita, yakan umarce su su yi fasikanci. To kaga wannan ta saba da tunanin hankalinmu, Allah ba zai ce ai fasikanci. Amma ga zahirin aya kuma ya ce amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. To da kaga wannan ita ce mutashabiha. Sai dai a samu alalubo me yake nufi da wannan amarna din. Ba za a ba ta ma'ana amru mafi kusa kamar yadda za a ba waccan wallahu la ya'muru bil fahsha'i. Ku ajiye ta, ana tafi, ba a zo ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Wannan kuma ya ce amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. To kaga a nan wannan za mu iya in ka fassara amarna da ma'anar amri mafi kusa, wanda shine abin da duk muka san shi ya zama Hausan ma dama, wato bayar da umarnin. To kaga ita waccan da take muhkama ita ce ya kamata ya wajaba a fassarta ta da wannan ma'anar mafi kusa. Amma waccan da ya ce amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, to sai a lalibi daga ma'anonin, wai shin amarna ba ta da wata ma'ana sai bayar da umarni? Ba wata fassara da za a iya fassara amarna mutrafiha fa fasaqu fiha wacce za ta dace sai dai a ce ya bayar da umarnin su fasikanci din? Sai muka samu ai za a iya wato fassara amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, wannan amarna din za a iya ba ta fassara wato muka kaddara musu. Da haka a nan, amma duk sanda ka ji amru, waccan ma'ana tana da nisa, sai an yi bincike, sai an yi lalube za a samu cewa amarna zai iya ɗaukan wannan fassara, sai ka bincika. Amma da ka zo kan amarna, wace ma'ana ce za ta fara zuwan maka? Ba da umarni. To waccan tun da ta zo da ruɗarwa ta zama mutashabiha, to ashe ba za mu yi saurin fassara ta da ma'anar mafi kusa ba, sai mun yi bincike, mun yi laliban a ma'anoninta. Komai mafi nisan, komai nisan ma'anar, in dai za ta dace da wato abin da tsarin zancen da kalmar ta zo a cikin ayar, to sai mu fassara ta da ita. To sai muka samu za a iya fassara ta da cewa wato qaddarna alaihim, amarna wato mun kaddara musu, sai mu jarabce su, mu kaddara musu su dinga saɓon Allah, su dinga aikin alfasha, saboda mu ji daɗin danƙar wannan alƙarya tasu, mai mata abin da muke so mai mata. To kaga wannan misali ne wanda in ka ce babu tawili, ka ce dole a kullum ma'anonin nan waɗanda su ne mafiya sauri da an zo kan kalma, in dai ta zo Alƙur'ani ko ta zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan ma'ana mafi gaggawa ta halarta a yanda aka karanta kalma akan ta za a tafi, to ko za a yi ta tafiya akan kafirci. Dan wanda duk ya tafi zuwa ga cewa Allah yana mantuwa, wannan ya tafi zuwa ga kafirci. Haka wanda ya tafi zuwa ga cewa Allah yana umarnin wasu bayi su yi masa fasikanci, shi ma ya tafi zuwa ga kafirci. To mu ɗau lafazi guda ko kalma guda daga wacce suke katobara a kanta. Ƙwaya ɗaya zan ɗauka kurin na bayar da misali da ita, wajhu. Wajhu, wanda ambaton wajhu ya zo a cikin Alƙur'ani, wanda an danganta shi zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Don haka suka yi wuf, suka yi ala ragab, suka ce a ai wajhun nan dai, wajhun dai da in an ce wajhu kowa yake ganewa shi ake nufi. Wajhu dai mai ma'anar fuskan nan dai, fuskan nan dai ita ake nufi. Don haka dole ka yadda cewa Allah yana da fuska. Saboda me? Saboda ai shi Allah shi ya ce yana da fuska. Kaga wato kamar a can ne Su ce mana dole mu yadda Allah yana mantuwa. Saboda me? Saboda Allah shi ya ce mana yana mantuwa. Ko kuma a nan mu ce dole mu, su ce mana dole mu yadda ashe Allah yana umarni da ai fasikanci. Saboda me? Saboda ai shi Allah shi ya faɗa. To Allah ya faɗa, amma ai bai fassara ba. Da Allah ya faɗa, Allah ne ya fassara ko ku ne kuka fassara? Su suka fassara, ba Allah ya fassara ba. To fassarar iyakacinta kenan fuska?
A'a.
To mu fara da misalai takaitattu na inda Allah ambaci wajuwa cikin Alƙur'ani. A farkon fara ma tukuna, inda Allah ya danganta wajuhun ga wani Allah. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Ma'ida aya ta 6. To nan faghsilu wujuhakum, fuska Allah ke nufi. Wannan babu wata, ba wani ja, babu wata tantama. Wannan fuska wacce ita ce a magabacin kai, ita Allah ke nufi. Faghsilu wujuhakum, to fuskokin wannan na jikin su Allah ke nufi. Walau tare idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Shi imanan da yake faɗar ina ma da kana kallon lokacin da mala'iku suke danƙar kafirai, suke dukansu akan fuskokinsu da bayayyakinsu, shi ma nan fuskokin ake nufi, fuskokin ake nufi. Idhabu bi qamisi, waccan Anfalu ce aya ta 50. Idhabu bi qamisi hada fa alquhu ala wajhi abi yati basira. Suratu Yusufa 93. Da ya ce aje a tafi da wannan tufafi nasa, ya ce in an je wato a liƙa wannan riga tasa a fuskar mahaifinsa. To nan ma fuskar ce wacce da an ce fuska ita kowa yake ɗauka, to itan ake nufi. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Yayin da shi mai albashar ya zo da wannan riga ta Sayyidina Yusufu, ya sa ta yi liƙa ta a fuskar Annabi Yaƙubun, yana sa ta tana shafa fuskar tasa ko sai ganin sa ya komo. Suratu Yusufa 96, ita ma nan fuskar ce. Qad nare taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. To qad nare taqalluba wajhika, to kaga a nan zaka iya cewa fuska, amma ala haƙiƙa ba fuskar ma ake nufi ba a nan. Duba, taqalluba nazarika, taqalluba nazarika. Amma zaka iya faɗar fuskar, wanda kuma saboda haka ma aka faɗi fuskar, saboda galiban inda fuskar ta fuskanta nan duban yake fuskanta. Amma in muka tafi kan faɗin Ubangiji, fawalli waje haka shataral masjidil harami wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarah, Baqara aya ta 144. To fawalli waje haka shataral masjidil harami, a nan ba fuska Allah yake nufi ba, kulliyarsa, gangar jikinsa baki ɗaya ake nufi. Fawalli waje haka shataral masjidil harami, to ka fuskantar da gaba ɗayan jikinka katannin ɗaki mai alfarma, masallaci mai alfarma. Nan ba fuska kurin ake nufi, saboda idan ka ce fuska kenan zai iya yin haka, fuskar ta kalli gabas ɗin, jikinsa ya kalli wani wajen. To da za ka yi haka a sallah, ya matsayin sallar take? Fuskar ka ta kalli gabas, amma gangar jikinka ta kalli kudu, ya matsayin wannan sallah? To kaga fa walli waje haka da kuma faɗinsa wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum. To kaga wajhu a can da wujuhu a nan, gangar jikin gaba ɗaya Allah yake nufi. Jikinka gaba ɗaya ake so daga sama har ƙas ya fuskanci alƙibla.
Shine za mu ji a wata ayar, amin. Al'arafu aya ta 29 kuma Allah yana cewa qul amarani rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. To kaga a nan wujuhakum da Allah yake faɗa ba fuskoki Allah yake nufi ba. Kamar wujuhakum wujuhahum ne a cikin wallu wujuh, to a ce wujuhakum din ne shi ma. Fa wallu wujuhakum shatrahu. To wujuhakum a nan irin wujuhakum ce wacce duk alƙibla ake magana, kallon alƙibla. To kallon alƙibla ko ba fuskoki kurin Allah yake umarnin su kalli alƙibla ba, wato gangar jikin masallaci daga samansa har ƙasansa, don hatta ƙafarka ita ma alƙibla ake so ta kalla, har ƙafarka, sawunka. Abinda ba kowa yake yin wannan ba a sallah. Galibin mutane ware ƙafarsu suke sai su bauɗar da sawayensu a sallah, sai su haka, ta dama ta kalli dama, ta kuma hagu ta kalli hagu. Wannan ka saba alƙibla. Haka ake so kai da sawayenka, yatsun ƙafarka su miƙe totar su kalli alƙibla. Eh, kaga nan aqimu wujuhakum, wato aqimu abdanakum ko kulliyata ajsamikum, gaba ɗayan jikunan Allah yake nufi ana. To wannan kenan. Akwai kuma inda in Allah ya ambaci wajhu ma a tare da ɗan adam ba kurin gangar jiki Allah yake nufi ba, a da zatinsa da ruhinsa da ƙalbinsa, kulliyarsa gaba ɗaya, zahirinsa da baɗininsa, shi Allah yake nufi. Ba sai kuna maganganu ba, ku ci gaba da aikin naku, ku yi shiru, kuna raba mana hankali. Kulliya ake nufi, kalban wa ruhan wa jasadan. Ubangiji yana cewa wa ana kai waje haka liddini hanifa. To wajhu a nan kulliyarka, kalban wa ruhan wa jasadan, su Allah yake nufi ana. Amma yanzu in ka ce fuska ake nufi a kan waje haka liddini hanifa, me ake nufi? Ka tsayar da fuskarka ga addini, ga addinin Allah, kana mai fuskantar sa shi shi kadai, addinin totar. In ka ce fuska kurin ake nufi wannan ta jiki, to me kenan? Zuciyar fa, sauran gaɓuɓɓan fa? To kaga don haka ba fuska ake nufi ba a nan, kulliya ta ɗan adam, jasaduhu, kalbuhu, ruhuhu, abinda aya take nufi kenan. Irin wannan ne kuma ta zo a cikin wannan suratu Yunus aya ta 105, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih, har zuwa ƙarshe. Baqara aya ta 112. Kaga shi ma a nan bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. To in ma ka ce fuska ce, ya zaka fuskantar da fuskar ka ga Allah? Gaya mun, idan fuska ce, yaya za a fuskantar da fuska ga Allah? Ta ina? A to su ai sun ce a sama yake, to shi kenan, wato haka kenan, shi kenan mutum ya haka da fuska shi kenan, wato sai ya zama balawan asalan wajahu lillahi. Allah kiyashe mu. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi. Wato shi kenan yanzu in zahiri za mu bi irin yadda su suke yi wa Allah, suke wannan katobara, wato shi kenan, wato kyautata addini shi kenan, sai mu ta yin haka, sai mutum ya ta yin haka, sai fuskantar da, tunda sun ce ai a sama yake, to in za mu fuskantar da fuska zuwa gare shi ya zami? Sai mu yi haka kenan. To shi kenan, wato in muka yi haka kuma sai Allah ya ce mana a wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi fa huwa muhsinu.
Wannan kaga taɓargaza ce. Naka mimman aslama wajhahu lillahi, wato aslama kulliyatahu lillahi, da jikinsa da zuciyarsa da ruhinsa gaba ɗaya ya fuskantar da su ga Allah tabaraka ta'ala. Gaɓaɓɓansa gaba ɗaya ɗa'ar Allah suke, zuciyarsa ɗa'ar Allah take. Daka zahirinsa da baɗininsa gaba ɗaya ya sallama ga Allah, mai biyayya ne ga Allah, shine abin da ake nufi. To wannan a taƙaice wajuhu kenan a haƙƙin wanda ba Allah ba, shi kansa wanda ba Allah ba, Alƙur'ani Allah ya danganta masa wajuhu a guri ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, shida ba, bakwai ba, ba 10 ba. A cikin duk guraren nan ba fuska Allah yake nufi ba. Amma sai an zo kuma an zo kan Rabbul Izzati, sai kuma a kafe, sai a ce a lallai fuska ce, sai a ce a yana da fuska. Kai kanka fa ɗan adam ɗin fa ya danganta maka wajhun, amma ba fuska yake nufi ba. A mafi yawan guraren da Allah ya ambaci wajhu a cikin Alƙur'ani, yana mai danganta wajhu ga wani Allah. A mafi yawan inda Allah ya danganta, ba fuska Allah yake nufi ba, wata ma'anar ce ta daban. Ai ga wani ma bai kamata na tsallake shi ba. Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. To kaga a nan wajhu ma ga naharu Allah ya danganta. Qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari. A wajhun nahari, a fuskar rana, to ku ce kun ba da gaskiya kuma da irin abin da Allah ya saukar gare su. Sannan kuma a ƙarshen ranar kuma ku kafirce, ku ce kun fita, ku yi musu taliƙo ta koma. A fuskar rana ku ce kun musulunta, in rana ta faɗi ku ce kun fita daga musulunci. To nan wajhun nahari fuska ce ita ma? Yaya fuskar naharu take? Fuskar rana, ya fuskar rana take? Wajhun nahari. To ɗaya ƙarashin sai fassara mana me Allah yake nufi da wajhun nahari. Ashe wajhu ma a larabci yana zuwa da ma'anar awwalu. Tun da ya ce mana wakfuru akhirahu, ashe da ya ce mana wato aminu wajhan nahari, wato ashe awwalan nahari Allah yake nufi. Safiya kenan ita ce fuskar ranar. Yammaci kuma shine ƙarshen ranar. To kaga nan hatta rana in an ce mata fuskar rana, wato kaga ba fuska ake nufi ta jiki ba, wato farko ake nufi. To sai mu koma inda Allah ya ambaci wajo a cikin Alƙur'ani yana abin dangantawa ga Allah. Walillahi al-mashriqu amin wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Da mahudar rana da mafaɗarta gaba ɗayansu na Allah ne, shi ya halicce su, kuma shi ne mai cikakken iko da damar ya umarce ku. In ya ga dama ya ce ku kalli mahudar rana, in ya ga dama ya ce ku kalli mafaɗar rana, in ya ga dama ya ce ku kalli kudu, in ya ga dama ya ce ku kalli arewa, sai inda ya ga dama ya ce muku. Da ya ce muku kalli mahudar rana ko ku kalli Ka'aba, ba saboda wani abu, kurin saboda tsabar ganin damarsa, ba don wannan jiha tana da wata keɓantuwa ta daban daga sauran jihohi ba. A nan ya ga damar kurin ya ce ku kalla. Shi ne ce walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Inda duk kuka fuskanta, to a nan su in san ta sai su ce fuskar Allah take. To fuskar Allah, to shi Allah dai tukuna sun ce mana yana sama. To kuma aya ta ce aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, inda duk kuka fuskanta nan fuskar Allah take. To idan fuskarsa tana wani waje, to shi kuma yana ina kenan?
To fa.
Tunda ba sama fuskokinmu ba zuwa ga sama kurin za mu iya fuskantar da su ba.
Inda duk kaga dama, duk jihar da kake so zaka fuskantar da fuskarka. Allah kuma ya ce aina ma tuwallu, inda duk kuka fuskantar da fuskokinku, fa thamma wajhullahi. Shi ma wannan ya ruguza aqidar Allah yana sama. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, to ni me ko in kalli sama sai na kalli ƙasa, to ya zama fa thamma wajhullahi kenan. Maimakon na kalli sama sai na kalli gabas, to sama wajhullahi kenan. Maimakon na kalli sama sai na kalli yamma ko kudu ko arewa, ashe sama wajhullahi. Wannan kenan. Wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi.
To me ma'anarta?
Hmm?
Akan faɗi ma'anarta in ba a faɗa ba.
Ana tafe.
To.
Zan haɗo su gaba ɗaya, irinsu irinsu, ma'ana su guda ɗaya ce rak. Amin. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, ɗaya ce, ku riƙe min ita. Zan kawo ragowar sannan sai na kawo fassarar su.
Na'am.
Me ake nufi da wajhullahi a nan?
Na'am.
Wajhullahi a wannan aya ma'anarta ita ce ainihin ma'anar wajhullahi a cikin wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi. Ba saboda kowa ko saboda komai kuke ciyarwa ba da kuka bi umarnin Allah kuke infaqi fi sabilillahi illa ibtigha'a wajhillahi, sai dan neman, kaga in su ne sai su ce fuskar Allah. To wato kuma shi hannun ba a neman sa kenan? Eh, ba a neman hannun sai fuska. An yi wariya kenan ga Allah, ba ruwansu da hannun na Allah sai fuskar. Allah kiyashe mu da wannan gwaranci. Wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi. Kaga shi ma nan ibtigha'a mardatillahi. To nan na kawo wannan saboda baka amsa.
Allah ya subhanahu.
Saboda wannan ta fassara wannan ayoyin suna da yawa masu wannan, amma takaicewa ne.
Na'am.
Kaga nan ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi.
Na'am. Wajhillah. Na'am.
A to ashe na yi kwan gaba kan baya, bari na haɗe su da waje guda.
Na'am.
Gashi nan, walladina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqbad dari. Ra'adu kenan 22. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, lailu ce 20. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. To wannan wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, idan ka ɗauki wannan illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, me waɗannan ayoyi suke ce mana? Ashe inda duk aka faɗi ibtigha'u wajhillahi, ibtigha'u wajhillahi, ibtigha'u wajhillahi, ba wani abu ake nufi da wajhullahi ba, wato mardatullahi ake nufi. Saboda a nan sai gashi Allah yana cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. Kaga idan da a takdiri zaka iya ɗauke mardatullahi nan, in ka ce wajhullahi ba wani abu da zai girgiza a wajen. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a wajhillahi. To in ka ɗauko wajhillahi ka saka a nan, zaka ga ya zauna a wajen. To haka inda duk mardatullahi take, idan ka ɗauko wajhullahi ka saka, zaka ga ta zauna. Inda duk wajhullahi take, ibtigha'a wajhillahi take, in ka ɗauko mardatullahi ka ɗora a gurin, zaka ga mardatullahi ta zauna. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a, maimakon wajhillahi sai ka ce mardatullahi, yayi. Illa ba haka Qur'anin yake ba. Dan gashi nan ai ya faɗa wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi, sai kuma wata aya kuma take cewa wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi.
Fassara kenan.
Kaga infaqi ne nan, infaqi ne can. Infaqin da aka yi a can an ce ibtigha'a wajhillahi, infaqin da aka yi a nan an ce ibtigha'a mardatillahi.
Me kenan wajhullahi ke nufi? Mardatullahi, da nassin Alqur'ani. Nan kuma da ya ce illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, da ya tashi a gaba sai ya ce wala saufa yarda. Ashe nan ma da ya ce illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, wato illa ibtigha'a mardati rabbihil a'la yake nufi. Dan haka sai ya ce wala saufa yarda. To kaga wannan a nan wajhu an danganta shi ga Allah, an ce wajhullahi, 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 amma ba wani abu ake nufi da wajhullahi ba, ba fuskar Allah ake nufi ba, yardar Allah. To wannan yardar Allah ita ce ta zo a cikin walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Inda duk kuka kalla, gabas ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, in dai Allah ne ya ce ku kalli nan, to fa thamma wajhullahi, to a nan yarda Allah take. Shikenan abin da Allah ke nufi. Amin, amin. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu. Komai halakakke ne, sai Allah ya karar da komai, sai Allah ya gusar da kowa, illa wajhahu, sai zatinsa shi shi kadai shine wanzajje. Eh, to kaga su in sun zo nan wajhu fuska za su ce, sai fuska. To kuma inda ya inganta haka ne, kullu shay'in halikun illa wajhahu, to ina me makomar yadu kuma kenan? Me makomar saƙo kenan? Kullu shay'in halikun illa wajhahu, sun ce fuskarsa. To kuma aya ta ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, to shikenan ina yadullahi kuma kenan? Saƙo ma yau mai shafa an saƙin, sun ce wannan saƙon ta Allah ce, wal iyazu billahi. Ita ma tana ina kenan? To kullu shay'in halikun illa wajhahu. Qasasu 88. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika, in suka zo su cewa suke fuskar Allah za ta wanzu. Kowa duk abin da yake bayan ƙasa ƙararre ne. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami. Me zai wanzu? Me wanda ba zai ƙare ba? Wajhu rabbika, fuskar mahaliccinka. To ashe yadu ma zai ƙare kenan. Yadullahi, ashe yadullahi shi ma zai ƙare kenan. Ashe saƙo ma za ta ƙare kenan. Inda yanda suke faɗan haka ne. To amma ka toɓara ce cikin ka toɓara, ka toɓara ce akan ka toɓara, wal iyazu billahi. To don haka babu makawa, kamar da na fara faɗa, a ire-iren waɗannan, kaga muka ce fuska, akwai fuska mai wannan ma'ana ta gangar jiki, magabacin kai. In aka ce fuska, akwai wasu ma'anonin da dama wanda fuska take iya ɗauka. Don haka idan aka danganta wajhu ga Allah, idan ka zo ashe ba za ka tafi zuwa ga ma'ana mafi saurin zuwa ta fuska ba, wacce ita ce magabacin kai, ka ce haka Allah yake nufi. In dai ya danganta ga kansa, tun da shi ba shi da wajahu. Akwai masu wajuhun ma, amma su kansu akwai inda in an danganta musu wajuhu ba wannan fuskar ake nufi ba. Akwai kuma waɗanda ma ba su da wajihun amma an danganta musu wajihun. Yanzu kamar naharu, an ce da naharu yana da wajihu. To da haka waɗannan duk dole a lalubo ma'anoni waɗanda za su dace da Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan shine abin da al'ummar musulunci gaba ɗaya ta ijma'i a kansa, in banda bal'amawan wannan zamani na wannan lokaci. Eh, saboda ai su wato halakacce kullum daɗa haɓaka take. Su yanzu nan da muke fama da su sun zama abin da ake cewa maƙunshin gishiri, wanda ya fi gishirin ma zaƙi. To haka suke, su sun wuce gona da iri, har iyayen nasu ma sun wuce su, sun dama sun shanye su. Yanzu nan wannan ijma'i da nake faɗa na cewa dole Abinda malamanmu suke faɗa, wa awwilan bila'iqin Mushtabiha kama ata fi Yusufin hamma biha.
Mashtaba.
Wa kullu nafsin kuma wa kullu nafsin
أوهم أوهم التشبيه.
Awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Wannan ina jin Jawahirul Qala'id ne ko?
Makari.
Makari ne ko? Shi qala'id, Jawahirul Qala'idi shine mai cewa wa kullu nafsin muhimul hudusi fa innahu bi hadhihi al buhusi. Allah ya saka musu da alkhairi. To shi kuma mai Jauhara yake cewa wa awilan bila ikin mushtabiha kama ata fi Yusufin hamma biha. Mi ida'a kuma yake cewa wa kullu nassin aw hama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha.
أوهم
Dukkaninsu wajen magabatan nan in ka je magana kenan guda ɗaya, babu saɓani a cikinta. Tawili ake, tawili ake. Me ake nufi da tawili? Ga kalma guda da ma'anoni, ga wata ma'ana mafi kusa, amma in aka danganta ta ga Allah za a yi kasassaɓar da babu irinta. Amma kuma ga wata ma'ana can, wataƙila ba ta kai kusancin wannan ba, amma kuma za ta dace da Allah tabaraka ta'ala. To ba fa ana nufin fa ka ƙirgo da kanka kurin ka yi shaci faɗi ka bawa wannan lafazi wata fassara wacce ba shi da ita ba. A'a, a ma'anonin da lafazin yake da ita shine tawilin da ake nufi, wanda harshen ya zo da shi, wanda Alƙur'anin kansa ya zo da shi. To sai ka lalubo a cikin taskar ma'anonin ma'anar da tafi dacewa da Allah, sai ka ba wannan kalma. Yanzu muka koma hadisi na Sayyidina Rasulullahi cikin Sahihul Bukhari, juz'i na 8, shafi na 105, hadisi ga Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara yadda gare shi, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah qala man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ko ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la'u'tiyannahu wa la in ista'adani la'u'idannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'mini yakrahu al-mauta wa ana akrahu musa'atahu ko musa'atahu, akrahu musa'atahu. To anan kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ya za a Allah ya zama jin wani bawa? Amma ga lafazin hadisi ƙudsi haka Allah ya ce, ya ce bawa na bai taɓa neman kusanci. To a faro daga farko, duk wanda ya gaba da wani waliyi nawa, Ubangiji yake cewa to ina masa shela akwai yaƙi tsakanina da shi. Wanda kuma duk babu wani idan gabatar da farillan da na ɗora gare shi, so ta zauna ta ingantu, to sai a ciri zuwa ga nafila. To kuma bawa ba zai gushe ba bayan ya kyautata farillar kuma ya ta neman fadanci, yana neman kusanci ga Ubangiji da aikin nafilfili. Ubangiji ya ce har sai na so shi. Idan na so shi, Allah ya ce zan zame jinsa wanda yake ji da shi, zan zame masa ganinsa wanda yake gani da shi, zan zame hannunsa wacce yake danƙa da ita, zan zame ƙafarsa wacce yake tafiya da ita. To mu tsaya a nan, a nan ‘yar take. Zan zama hannunsa, zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama ƙafarsa, zan zama hankalinsa. A wata riwayar akwai ƙarin wa aƙalahu, zan zama hankalinsa wanda yake tunani da shi. To yanzu ko akwai gwanin da zai mana bayanin in ba a yi tawili ba, yaya za ka mutane bayanin wannan hadisi cewa Allah zai zama hannun bawa, zai zama ƙafar bawa, zai zama hankalin bawa, zai zama jin bawa, zai zama ganin bawa?
In ba da tawili ba, ta yaya wannan hadisi zai fahimtu? Wannan kenan. Amin. Mu tafi Muslim shi kuma, juz'i na 4, shafi na 1990. Allah ce: inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati, ya ibna adama, maridtu falam ta'udni. Qala ya rabbi, kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin? Qala falam ta'udhu, ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu? Ya ibna adama, istat'amtuka falam tut'imni. Qala ya rabbi, kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Qala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu? Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi? Ya ibna adama, istasqaituka falam tasqini. Qala ya rabbi, kayfa asqika wa anta rabbul alamin? Qala istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, ama innaka law saqaitahu wajadta dhalika indi. Gashi shi ma wannan. A ranar gobe ma'aikin Allah ya ce Allah yana cewa zai magana da ɗan adam, ya ce ya kai ɗan adam, na yi rashin lafiya baka zo ka duba ni ba. Sai bawa ya ce Ubangiji, ya har zan iya dubiya gare ka bayan kai ne ubangijin talikai? Sai Ubangiji sai ya masa tawili, sai ya fassara masa ya ce a ai bawa na wane a rayuwarka ta duniya wane ya taɓa rashin lafiya, ka kuma ji labari ka ƙi zuwa ka je ka duba shi. Ai da ka je ka ziyarce shi, ka yi dubiya, ka duba shi, da ka samu yarda ta. E to ka gani na tafi zuwa ƙarshen ba ma ko? To kafin mu tafi ƙarshen mu fara hawa matattakalar farkon, sai ce da ka same ni a wajensa. Ya ce ya kai ɗan adam, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Sai ɗan adam ya ce a Ubangiji, ya zan iya ciyar da kai bayan ka ne ubangijin talikai? Sai ce ai a duniya wani ya taɓa neman ka ci da shi, ka ƙi ci da shi. Da ka ci da shi, da ka same ni a wajensa, ko da ka samu wannan ciyarwar taka, da ka same ta a wajena. Ya kai ɗan adam, na ji ƙishirwa, na nemi ka shayar da ni, ka ƙi shayar da ni. Sai ce Ubangiji, ya zan shayar da kai bayan ka ne ubangijin talikai? Sai ce ai ba na wani ya taɓa jin ƙishirwa, ya nemi ka shayar da shi, sai ka ƙi shayar da shi. Da ka shayar da shi, da ka samu wannan shayarwar taka a wajena. Ba shi zai saka maka ba, ni ne zan saka maka. To kaga anan in ba kai tawili ba yanzu, da hadisin nan bai zo da wannan tawilin ba, sai ya zama wannan hadisi ne tafi da gidanka. Ya zo da mutashabihin kuma sai ya fassara mutashabihin da kansa. Yanzu mu ɗauka kurin sai hadisi ya zama inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati ya ibna adama maridtu falam ta'udni. Sannan kuma yace ya ibna adama ista'amtuka falam tut'imni. Sannan kuma a ce Ubangiji ya ce kuma ya ibna adama istasqaituka falam tasqini. Sai aka bar hadisin kurin a haka, ya za a yi? To sai Allah ya taimake mu, hadisin ya zo da fassararsa, sai aka fassarta a ce a ai da aka ce Allah ya rashin lafiya, ba Allahn kansa ake nufi, Rabbul Izzati ya za a yi rashin lafiya? Jiki ne tukuna bare ya rashin lafiyar, kuma ina rashin lafiyar take in bai samar da ita ba? Shi yake halittar da lafiya da rashin lafiyar, shi ne mahaliccinsu. To yaya za su riske shi? Shi ba mai ai bai ma sufanti da lafiyar ba, bare ya sufanti da rashin lafiya. Bai ma sufanti ita lafiyar kanta, bai sufanti da ita ba, to bare har ya rasa ta. Ba sufantuwa yake da lafiya ba, samar da lafiya yake, halittar lafiya yake shi Rabbul Izzati tabaraka ta'ala. To amma sai kuma ga hadisi kuma da nassin hadisi an ce kuma ya rashin lafiya, marittu falam ta'udni, na yi rashin lafiya ba ka zo min dubiya ba. Allah kuma ya faɗi haka, na yi rashin lafiya ba ka zo min dubiya ba. A nan don Allah taimake mu akan sauran duk ire-iren waɗannan mutashabihatu, sai ya zo da fassara ƙwalƙwalo.
Sai ce a ai abin da ake nufi ba wai Allah yana rashin lafiya ba, ai Allah baya rashin lafiya. Akwai bawan sawa ne da ya rashin lafiya, ka ƙi zuwa ka duba shi, da ka je ka duba shi da ka sami sakamakon Allah a wannan dubiyar da kai. Saboda inda ka je ka duba shi ba shi ne zai saka maka akan dubiyar ba, Allah ya ce ni ne zan maka sakayya akan dubiyar. Da wane ne muka ci da shi ka ci da shi, da ka ci da shi ba shi zai saka maka ciyarwar ba, ni zan saka maka. Ya ce to abin da nake nufi kenan. To wannan shi zai haska mana ashe duk inda aka zo aka samu wani zance a zancen Allah ko a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in za a bi zahirin ƙarara amana mafi kusa zai bayi zuwa ga abin da zai ruguza allantakar Allah, zai tabbatar da Allah wani abu wanda yake korarre ne a haƙƙin Allah, to bai halatta a fassarta wannan hadisi ko wannan aya da irin wannan ma'ana ba. Amin. Amin. Da kaga yanda wannan hadisi ya zo da tawilinsa, to kaga shi ma wancan da yake cewa zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo hannunsa, zan zamo ƙafarsa, zan zamo hankalinsa, ashe shi ma irin yanda a wannan Allah ya koyar da mu muka ya koya mana ashe tawili ake, ashe a wancan ma tawili zami. Ashe in mun zo yadullahi fawqa aydihim, ashe nan ma tawili zami. Ashe yadullahi nan a haƙiƙaninta ba yadullahi bace. Wato alhaƙiƙa Allah ya ambace yadullahi, amma ba yadullahi Allah yake nufi ba, wato yadu Muhammadin yake nufi. Amma ya abbara da cewa yadullahi, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. A saboda ya nuna cewa ai amincewar ma'aikinsa daidai take da amincewarsa. Duk abin da manzon Allah ya amince da shi, duk abin da manzon Allah ya yarda da shi, to shi ya yarda da shi. To maimakon ya ce musu a ni ma wannan caffa da kuka yi wa ma'aikina kuma ya karɓi caffar taku ya aminta da ita ya yarda da ita, ni ma na yarda da ita, sai ce a ba shi kuka yi wa caffa ba, ni kuka yi wa ita. Sai ce ba ma hannunsa ne burbushin hannuwan naku ba, hannuna ne burbushin hannuwanku. Gashi ko ba a ga wani hannu ba a yayin da ake wannan caffa illa yadu Muhammadin. Hannun shugaba ce akan hannun nasu, amma sai Allah ya kira yadu Muhammadin din sai ce yadullahi. Amin. Ai ƙyale wannan, kar ka shigar da mu wata gonar. Wannan matsala ce mai zaman kanta. To mu komo, na gaya muku na ce ijma'i ne wannan na malaman musulunci baki ɗaya, ga abin da malaman mu dai ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa. Wa awwilan bila'iqin mushtabiha kama ata fi yusufin hamma biha. Dukkaninsu kuma haka suke, babu ragin ɗaka. To abin da nake so yau in kai mu gare shi mu ji wai malaman na Ahlus sunna wal jama'a su kaɗai ne akan wannan aƙida ta tawilin mutashabihatu? A'a, duk malaman musulunci akan haka suke. Kowace hanya kake bi in dai a musulunci take, dangantuwa take ga musulunci, to ƙaryan mutum ya ce ba a tawili a hanyarsa, ana yi. Mu tafi wajen Malam Abubakar Gumi. Duk wanda yake wahabiya a ƙasar nan arzikinsa yake ci, iyalinsa ne, shi ne jagoransa, ko ya ƙi ko ya so. To mu tafi amintum man fis sama'i. Amintum man fis sama'i, abin da Malam Abubakar Gumi yake faɗa cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, hadhihi al-ayatu ka ghayriha min al-ayati al-mutashabihati. Amintum man fis sama'i, wato a wajen Malam Abubakar Gumi mutashabihati. Da haka ina zancen ka jawo amintum man fis sama'i ka ce Allah yana sama kenan. Mutashabihati ba a gini akan mutashabihi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Ashe ba a bin mutashabihi. To idan dai har amintum man fis sama'i mutashabiha ce, ashe Malam Abubakar Gumi yana cewa kar ka gina aqidar Allah yana sama kenan akan ta. Saboda me? Saboda mutashabiha ce. Kuma ya ce ma ba ita kadai ce mutashabiha ba, ya ce ka gairiha min al mutashabihati, dukkan wata aya mutashabiha alqur'ani To gashi da kansa zai ba da misali, ya ce mislu ar-rahmanu alal arshi stawa, kama faɗin Allah a wata ayar kuma ar-rahmanu alal arshi stawa, ita ma wannan mutashabiha ce. Kaga da zancen fis sama'i da zancen istiwa'i ko istawa, kaga ƙarara Malam Abubakar Gumi ya nasanta ce duk mutashabihai ne. To mutashabihi ko ga hukuncinsa a cikin Alƙur'ani, ba abun mutashabihi, bare ma ka gina mafi girman lamari, mafi haɗarin lamari a musulunci wanda shine aqida. Fa innana numinu biha kama waradat, za mu yadda cewa kurin Allah ya ce a amintum mafis sama'i, za mu yadda wannan aya ce ta Alƙur'ani, ba wanda ya isa kuma ya getta wa Allah. Za mu yadda ar-rahmanu alal arshi tawa aya ce ta Alƙur'ani, ba mai gyara wa Allah. Ma'a atiqadina bi anna Allah ta'ala munazzahun an kulli ma yushir, amma dole mu kudirce kuma tare da ba za mu iya getta a amintun mafi sama'i ba, za mu iya gyara akan ar-rahman al-ashtawa ba, amma dole a cikin rawukan mu sai mun kudirce anna Allah ta'ala munazzahun an kulli ma yushkilu. Allah tabaraka ta'ala abin tsarkakewa ne gaban duk abin da yake mai rikitarwa wanda hankalin dan adam ba zai ɗauka ba. Ce to Allah abin tsarkakewa ne gaban wannan, dole musulmi yadda da haka. Mimma ya'ani tajsiman aw tashbihan, daga dukkan wani abu da wata aya in ka jawo ta zai iya bayuwa zuwa ga kamanta Allah da bayi, ko iya bayuwa zuwa ga dangantawa Allah gangar jiki. Ce to dole musulmi yadda Allah ba gangar jiki ba ne, kuma dole musulmi yadda cewa Allah bai kama da kowa ba, bai kama da komai ba, ko da wani zahirin na aya zai wahimtar da haka. Wannan raddul azhani ne. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. To mu ƙyale ya gama da ar-rahman alal arshi stawa. Matafikan a ayunu ainu da suke dangantawa Allah. Ko da yake ina ganin lokacin mu ya riga ya cika. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi lizilli su'ali ya tabibi wa hakimi أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا.